Yau na sa ƙanana yayi ma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتركنا عليه في الآخرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة
Muna ƙara yabon mahalicinmu Allah Tabaraka wa ta'ala, muna godiya gare shi. Gashi Allah ya kawo mu ranar 3 ga watan 9, watan Ramadan, a wannan shekara da hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta kawo shekara ta 1400 da shekaru 45, kuma ranar 13 ga wata na uku shine watan March, lissafi na miladiyar haihuwa Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wadda sashin Kiristoci na riya bana take da shekara ta 2000 da shekaru 24. Alhamdulillah, cikin ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma wanda muke yi cikin wannan wata mai albarka Ramadan, a wannan masallaci na 'yan taya da yake nan babban birnin jihar Plateau, Jos, Nigeria. Mun kawo Suratu Safati ita kanta, kuma muka yi ta karatu har zuwa kan wato aya ta 106, muka zo da 7 jiya muka tsaya. To ta da 7 ɗin nan, Allah ya nuna irin darajawa da yawa Annabi Ismail alaihi salam da mahaifinsa Khalilullahi Annabi Ibrahim alaihi masallatu wassalamu, lokacin da yake sun miƙa wuya ga dokokin Ubangiji gaba ɗayansu, wannan irin jarrabawa mai ƙamari, amma Allah bai bari an yanka shi ba. Ya ce wafadaina, sai muka fanshe shi. Wa kenan? Alma'amuru bi dhabihihi, wanda shi aka ba da umarnin a yanka shi, wa huwa Isma'il kama taqaddam, shi na Nabi Isma'il kama yadda jawabi ya gabata. Muka kawo fansar tasa bi dhibhin azim, da abin yankawa mai girma, bi kafshin min aljanna. Aka zo da wani rago daga aljanna. Wannan ragon wa huwa alladhi qarrabahu Habila jaa bihi Jibril alaihi salam. Lokacin da wato Allah ya ba da jarrabawa ga 'ya'yan Annabi Adam alaihi salam, Habila da Ƙabil. To kowa da abin da Allah ya mar arziki da shi, da shi aka ba shi jarrabawa. Shi Habila makiyayi ne, shi Ƙabila manomi ne. To da aka ce kowa ya yi kusanci Ubangiji da dukiyar da Allah ya bashi, ya bayar dan Allah, Allah ya karɓa. Da yake can farkon lokaci ne, idan Allah ya karɓa to daga mo da kasawa ne, sai wata wuta ta sauko daga sama sai ta ɗauki wanda Allah ɗin ya karɓa. To Habila zuciya ɗaya da ikhlasi ya je cikin garkensa ya ɗauko karo na rago wanda ya kai ya kawo, sai ya bai wa Allah fi sabilillahi. Sai wuta ta zo ta ɗauka. Yi to don Allah ya yi. To kai ƙabila shi ma zai je, kaga kayan noma zai ɗauko kenan. Da ya je ebo amfanin gona da ya kamfato gangariya, sai buɗe mar ido, sai ɗan kamfata da tafi ƙyaras sai rage, sai zo ya kawo Allah sauran. Sai kuma wutar bata zo ta ɗauka ba. To da Allah inda da adalci, idan ƙabila ya tashi kuka da wa zai kuka? To kawai sai ya ce a tun da aka ɗauki na Habila shi ba a ɗau nasa ba, ya ce sai ya kashe shi. Ka ji zalunci, ka ji rashin adalci. To wannan rago da Habila ya gabata a rannan, shi Allah ya ajiye a aljanna, aka ɗauko, Allah ya fanshi rayuwa Annabi Ismaila da wannan rago. Li'annahu aslun lil adahi. Shi wannan ragon kuma shine tushe mana yankan lahiya da muke yi don kusanta ga Allah, wal hadaya, da hadaya da muke yi don kusanta ga Allah a lokacai na aikin haji da umara. Wa annahu, kuma lallai shi yin haka rabɗin wani ɗaura ƙulli ne na alheri bainal abin nan ɗa'iina, tsakanin masu yi wa Allah ɗa'a, ɗa'a ta Habil, wato ɗa'ar da shi Habila ya yi, ɗaukar dukiya a bayar. Da haka kake gani wa'anda kuɗi yadda dukiya suka shiga ransu, idan suka ga an ɗauke abu ana alheri, a ce gashi a gina masallaci, a yi kaza, wani yi aure kaza, sai ka ce kai ba su san darajar kuɗi ba. A ga shi da yake kuɗin sun yi wato soyayya ƙudda ƙudda, shi da kuɗin bai iya ɗauka. Na ce wannan ƙwallafa rai da kuɗin ne ya hana ƙabila ya miƙa amfanin gonarsa gaba gaɗi sai da ya kamfata ko? Amma Habila da ya sallama ga Allah ya bayar, ba gashi Allah ya karɓa ba? To wanda ya yi sai ce ka ji zamanin da kenan. Kai, Habila da ƙabila suna da dangi har yanzu. Ko kuna jin babu?
Akwai.
Wallahi wannan ya tashi zai yi abu dan Allah baya waiwaye. Sai ya sallama wa Allah gaba ɗaya bayar, sai kuma Allah ya ninninka masa. To mu ɗebo rukunin sai mu ce dangin su Habila, dan shi ma ai ikhlasi yayi. To wanda kuma abin hannunsa ya buɗe mar ido, ya kamar zai bayar, ya sake kamfata, ya ce a bar an musu ɗan sauran. To shi kuma dangin suwa kenan?
Kabila.
To Allah ya mana tsari. Kaga in za mu yi abu mu yi shi dan Allah. Yanzu abubuwan da suke faruwa a duniyar yau, saboda haka idan aka zo za mu yi zaɓe tsakaninmu da waɗanda muke Kyautatawa zaton za su riƙe mana amana. Ai jajircewa muke, muna ce Allah ka bawa ne, Allah ka iyar masa, Allah ka ko ka manta na kowa dai ka ba za ka manta da Muslim Muslim. Ai ni dai na faɗa haka, ko ban faɗa haka ba? To ni a irin tawa fasara fa, ka san ilimi kuwa da gwargwadon nasa. Ni a gani na daga cikin albarkan Muslim Muslim ɗin nan, sa'ad da muka ci kenan aka buɗe mana ƙofa tsakaninmu da Nijar da Togo da kaza, Muslim Muslim, aka mana rangwame. Da diyayi ne. To wallahi in an kashe mutanen wannan yankin karka zaci zai bakin ciki. Amma fa fasara ta kana iya yin taka. Bayan haka, tsakani da Allah, jama'a su koka a ce to ku zo mu saurara me aka ce. Shin mu talakawa mukan so a saurare mu ko a yi burus da mu?
Saurare mu.
To ni ina kiran jagororin gwamnatin Muslim Muslim, kana da kyau ka daɗa da wanka. Idan kun saurare dangi kuka ji ana tsitsitsi, to ku kirawo masu baku labari ku ji gaskiyar yadda abu yake. In kun ji, ku yi aiki da abin da kuka saurara. Hatta wa'azin nan da muke yi fa, zuwan nan da muka baro gidajenmu muka zo mu yi, yan uwanmu su saurare mu, mu je wani gurin mu ma mu ji, mu saurari wanda za su karantar da mu. Waɗanda suka yi ganganci, suka yi taurin kai, suka ƙi sauraren gaskiya, a lahira wuta Allah ya sa su. A nan ne suka yi fargajaji. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Jisu da suka sha wuta kafirai, da suka tuna a duniya fa an yi wa'azi, a duniya fa an je gurin wa'azi an saurara, a duniya fa wani ya zauna da uwa da uba da yayu da ƙanne sun zaunar da shi sun ce zo ka saurara ga nasiha. Wani ya saurara, wani ya ƙi. Wata ta saurari mijinta na suna, wata taƙi. Wani ya saurari malaminsa, wani yaƙi. Wanne ne babu? To ashe sauraron nan na gaskiya, wanda bai yi shi a duniya ba, ko shi shugaba ne ko shi ake shugabanta, waccan rashin ɗa'ar da rashin sauraron gaskiya da rashin bin gaskiya ya kai kafirai wuta. Wa qalu, kuma suka ce, law kunna nasma'u, inda mun kasance lokacin zaman duniya muna saurare, ko kuma in mun zo wajen sauraren mun mai da hankali, auna aqilu, muna mai da hankali mu gane inda darasin ya sa gaba, mu gane tauhidi shine tsira duniya da lahira. Mu sani babu Islam ga wanda baya sallah. Mu sani rukunan musuluncin akwai azumi, akwai zakka, akwai aikin hajji. Ba a saurare a gane haka. To wanda ba su saurara ba suka ce inda sun kasance suna saurare, inda sun kasance suna mai da hankali, suka ce masifar wutaccen da suke ciki, suka ce makon na fi ashabi sa'ir, da ba mu kasance cikin abokan wutar sa'ir ba. Allah ka mana tsari daga dana sani.
Amin.
To yanzu da suka makara ba su sauraron ba sai a wuta suke ce da sun sani, da sun yi saurare, ina dabarar tasu?
Babu.
To ya jagororin ƙasa, ya jagororin malama, ya jagororin ma'aikatar tsaro, ya jagororin gidan iyali, mazaje masu 'ya'ya da mata, ya yayu game da ƙannansu, ya maluma game da almajiransu, don Allah mu saurari zancen Ubangijinmu Allah, saurare na sa hankali mu fahimta.
Don mun fahimta mu shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a zuciyarmu da bakinmu da aikinmu, kar mu bi son rai, son zuciya ɓacin zuciya. Allah ya mana tsari. Wannan ƙasa ta mu Allah ya ƙara mata albarka.
Amin.
Wannan gwamnati Allah ka taimake su da saurare da gyaggyara abin da bai yi daidai ba.
Amin.
Mu kuma Allah ka ƙara taimakonmu da sauraron zancenka da bayanan maluma a zuci da baki da aiki. Ka sa duk abin da za mu yi a ƙasarmu ya zama wanda zai kawo mana ƙarin ilimi da gaskiya da riƙon amana da biyayya da ɗa'a da tausayawa na baya da ganin girman na gaba. Allah ka karɓa mana. To kun ga a ce kun ji asalin lahiya, fidiya, aƙiƙa, tushenta ragon nan ne da Habila ya miƙa shi khalisan liwajhillahi, Allah ya karɓa aka ajiye a aljanna. Gashi ya zama ɗabi'a mai kyau ta yi wa Allah ɗa'a. Ɗa'ar Habila ta yaɗu har ƙarshen duniya. Kun ga wa ɗa'atu Ibrahim ma ibnihi, wato wannan ɗa'a ta Annabi Ibrahim alaihi salam tare da haɗin kai na ɗansa, wato Asabir, mai haƙuri. Mara haƙuri sai dai iyayen su ta kuka nan ba zai yadda ba. Ko an gaya ma shi ya fi ƙarfin uwa, ya fi ƙarfin uba. Allah kiyaye. Kai masu nisan kiwo a dawo gida fa. Saboda haka wannan ɗa'ar gashi ta zamanto tarihi na alheri. To a menene faƙubila marratain, aka karɓi wannan ɗa'ar ga Allah sau biyu. Ran da Habila ya bayar ba an karɓa ba?
An karɓa.
Wa ya karɓa?
Allah.
Ranar da aka fanshi Annabi Isma'ila da shi wannan ragon wancan ɗin, wa ya karɓa?
Allah.
Ya karɓa sau nawa? Marrataini. Saboda haka jama'a mu daure mu rinka biyayya da da'a ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shugabanci na musulunci, kuma komai za mu yi dan Allah. Allah rama ci gaba.
Watarakna alaihi
Watarakna alaihi fil akhirin. Sai tarakna muka bari, abukaina muka wanzar da abin yayi ta tafiya alaihi, kyakkyawan ambato yayi ta tafiya a kansa, fil akhirina, ga wanda za su zo daga baya, har mu har da jikokinmu da tattaɓa kunne har kiyama ta tsaya. Sana'an hasana, kyakkyawan ambato. A ce tun farkon duniya malam kullum aka ambaci mutum sai a ce nagari, a ce amincin Allah ya tabbata a gare shi. Kai jama'a mai aikin kirki, ko muna duniya ko ban bar duniya, za a yi ta mana addu'a alheri. Allah ka bamu.
Amin.
Ci gaba.
Salamun ala Ibrahim.
Allah ce salamun, aminci minna daga gare mu, in ji Allah, ya tabbata ala Ibrahim, a bisa ga Annabi Ibrahim. Ci gaba.
Kadhalika najzil muhsinin.
Allah duka bayi aina Allah ne. Cikin bayan Allah ba ɗa, cikin bayan Allah ba abokin aikinsa, dukkanmu bayi ne. Kuma ya baiwa kowa darajar da ya so ya bashi, shi kuma Allah ba mai sa shi ba mai hana shi. Wayannan annabawa manzanni Allah ya daga darajojinsu gaba da dowan da za su biyo bayansu. Kuma shugabansu gaba ɗaya shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan ya bar kyakkyawan ambatan a gare su. Jama'a mai da'a ga Allah da manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wannan da'a ta taho tun daga farkon tarihi. Su sauran annabawa manzannin da al'ummominsu, to kowa ya yi faɗa'ar, ba za a ce ai asuwa da sun kwashe ladan da'ar ba. Kazalika kamar yadda kuka ga waccan Gara basar da Allah ya baiwa masu masa da'a tun farkon lokaci. To haka dai kama jazaina, kama yadda muka yi sakayya na jazil muhsinin, haka muke wa mai yin abu dan Allah kyakkyawan aiki. Wa'yancan ba su ɗebe sun bar gurin ba na mu ba, kowa yi mai kyan shi ma Allah zai bashi, dan shi ne mai akwai. Ci gaba.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Kuma kowa ya sani, kar mutum ya ji an faɗi alheri da albarka da lada da kyakkyawan sakamako da Allah ya yi wa bawa, azaci canki canki ne. Duk wanda ka ji an yi mar, sai da ya shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kuma yi wa Allah bauta. Innahu, lallai shi Annabi Ibrahim alaihi salam, min ibadina almu'minin, yana daga cikin bayinmu masu mana bauta, almu'minina, masu imani. Kaga ba munafiki a cikin wannan layi, kaga ba kafiri, ba munafiki. Min ibadina almu'minin. Ci gaba.
وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين.
Allah ya ce wa basharnahu, muka ba shi albishir, kyakkyawan labari, zai samu zuri'a, bi Ishaqa, da Annabi Ishaqa. Wato a wannan ya nuna, istadalla bi zalika ala anna dhabih, cewa wanda fa aka yanka ɗin nan gairahu, ba Annabi Ishaqa ba ne, waninsa ne. Waye? Annabi Isma'ila ne. Kun gane ko? Wal mubasharuna huna, wanda suka zo da labarin albishir, Allah ya aiko su su zo su yi din, almala'ika, mala'iku ne, allazina ja'uhu, wanda suka zo masa ala sifatin duyu, a siffar baƙi. Wato suka zo wajen Annabi Ibrahim kenan, fi tariqatihim, fi tariqihim, akan hanyar su, ila qaryati qaumi Lut, ila qura qaumi Lutin, zuwa ga alƙaryu na mutanen Annabi Ludu, wanda yake jarababbu masu barbara, suka ga mata masu musu kaɗan, sai dai namiji ya kwanda namiji. Allah ya mana tsari da 'yan luwaɗi da 'yan maɗugo da mazinata, kai hatta 'yan umaira. Allah ya mana tsari daga fin son rai. Saboda haka ya taho nabiyan, shi annabi ne wanda yake Allah ya sanya shi mina salihina, daga cikin managartan bayi. Ci gaba.
وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين.
Wa barakna alaihi, Allah ya ce muka yi albarka wato alaihi, a gare shi, a bitakthiri zuriyatihi, da muka bashi zuriya mai yawa. To ina masu gudun haihuwa? Sai ka ji wata saboda tsabar jahili, da ya wuce ya kada jeki. To zuriya, ka duba albarka da alheri tun wancan lokaci, zuriyar wayannan annabawan bata katse ba. Ga zuriya, ga kyan hali, ga su cikin zurin salihan bayi. Wa ala Ishaq, muka irin wannan albarkar ga wato Annabi Ishaq, shine wali da huko mahaifinsa, muka wato sanya wannan zuri'ar tasu. Wa min zurriyatihima, kuma yana daga cikin zurriyarsu sabo ciki mai haife-haife, muhsinun, akwai wanda yake da abin da zai dan Allah zai yi, kamar yadda iyayen managarta da kakannin managarta suke yi, Allah ya wanzan da ambatansu. Saboda haka wanda za su biyo bayan ma akwai muhsinun li nafsihi, wanda zai kyautata abu dan amfanin kansa, bai ta'a, ya zama yana da da'a ta ciki mai haifa haife. Wa zalimun, Akwai mazuriya tasu akwai azalimi li nafsi, wanda in ya tashi cuta kansa zai cuta, kafir, ya kafircewa Allah da manzannin Allah, wanda da ganin kafircin nasa mubin, a sarari yake. Allah ya mana tsari.
Amin.
Zuwa da haka kaga da kyan hali da mugun hali na mahaifa baya tasiri ga 'ya'yansu da zuriyarsu wajen munin. Idan wani mutum sarkin tsafi ne a garinsu, in Allah ya ba shi iko sai haifi limami na juma'a, ya zo ya zama makaranci mai gaskiya mai riƙon amana, amma babansa da can sarkin tsafi. To ɗan sarkin tsafi ya zama limami mai albarka, tasirin tsafe-tsafen wancan uban ya taɓa shi?
A'a.
Wa ya kare?
Allah.
To saboda haka wanda ya tuba, in kana neman ɗan gata wanda Allah yake so a ce ga tubabbe, to babban mutum ne a gurin Allah. Wanda yake zagin tubabbe, to za fa a yi canji. In ya zagi tubabbe, to shine ya zama ba tubabban ba. Tubabban kuma shi Allah ya yarda da shi. Kun ga kenan wayancan iyayen ko sun yi jagwalgwalo, wanda ya zo ya tsiro ya kyan hali, jagwalgwalansu ya tsaya a kansu. Amma kyan hali kuma, in mutum na son zuri'arsa ta yi kyau, to shi ma ya kwatanta kyau. Don kyan halin uwa da uba, Allah yana sa albarkar ta bi 'ya'yan. Wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay kullu imri'in bima kasaba rahin. Wanda dai kake son 'ya'yanka su bi ka cikin nasara, Allah ya taimake mu har aljanna, to akwai ya musu ilimin Alqur'ani, hadisi, a koyar da su aqidar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. In kyauta za ka yi, ce ne wani an kai wa wani, ya koya tun daga nan. Sannan kuma ka tabbata 'ya'yanka ba sa ashar a gidanka. Ina alarama, ina 'ya'ya masu dafa ƙeya su yi ashar? Haba alarama, haba fuqaha'u, haba 'yan agaji. Allah ya sa ba irin wannan sakacin a gidajenmu.
Amin.
A tsaya, wallazina amanu, wanda suka yi imani, aqida ta zo ko?
Ta zo.
Wattaba'atuhum zuriyatuhum bi imanin, zuriyar tasu ma suka bi su da imani. To shikenan wanda zai ci arzikin wani. Alhaqna bihim zuriyatahum, ko an shiga aljanna kowa da imanin. Gurin zaman wani dan aljanna, wani dan aljanna nesa yake hangensa, amma fa kowa na aljanna. Ya aka yi shigo? Bi imanin, da imani. To sai Allah ya ce to wayannan da yake iyayen sun fi su aiki mai kyau, su ci arzikin iyayen, ku ɗauke su ku kai su unguwar masu ikhlasin can. In ma 'ya'yan ne suka yi kirki, iyayen ba su kai nasu aikin ba, kowa ya shiga da imani, sai ce ku ɗauki iyayen ku kai su waccan unguwar da tafi wannan. To wani kuma ya sa sai ce to an rarraga kenan aka daɗa. Allah ce wa ma alatnahum min amalihim min shay, ba abin da muka tauya min amalihim daga aikin iyayen ko 'ya'yan, min shay'in, komai ƙarancin abu ba mu raga ba daga nan. Haka muka yi musu wannan baiwar da falalanmu da rahamar mu kenan, ji Allah. Kaga wajen kyakkyawa wani na cin arzikin wani, amma wancan da ya tambaɗe masifarsa bata shafi ɗansa ba, shi da ya zo ya yi kyau. Allah ka ƙara mana fahimta.
Amin.
Ka ƙara ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta.
Amin.
Allah ka karɓa, ka mana jin kai, ka mana rahama.
Amin.
Ci gaba.
ولقد مننا على موسى وهارون.
Allah ya ce walaƙad mananna, wallahi tabbas mun yi baiwa, ala Musa wa Harun, bisa ga Annabi Musa da Annabi Haruna, mun ma wayannan bayi baiwa, ji Allah. Ci gaba.
ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم.
Aran gama da gwamnati hatsari sai kariyar Allah. Walaƙad menene?
ونجيناهم.
Wa najjaynahuma, sai muka tserar da su Annabi Musa da Annabi Haruna, su bin Wa qaumahuma, da musulmi mutanensu na Bani Isra'ila, Yahudawa na wancan lokacin da suka musulunta, banda 'yan baya ga dangi, muka tserar da su min alkarbil azim, daga wani murtukakken bakin ciki babba. Allah mana tsari, domin Fir'auna yadda ya so ya musu, ya yi musu ɗanɗak, ya kashe su, ba zai bar kowa ba. Mugun nufi na zuciyar kafiri. Allah ya ƙara rusa fir'aunanci.
Amin.
Allah ya ƙara rushe corona.
Amin.
Allah ya ɗora mu akan daidai.
Amin.
Ci gaba.
ونصرناهم فكانوا هم الغالبين.
Wa nasarnahum, kuma muka taimake su, su da al'ummar tasu, wato suka rinjayi ƙibɗawa, duk da ribɗa-ribɗa ne, ga mugun hali, ga kuɗi, ga hauka, ga mulki a hannunsu. Amma Banu Isra'ila nan ƙarƙashin Annabi Musa da Haruna, Allah ya ce wa nasarnahum, sai muka taimake su, wato menene?
Fakanu.
Fakanu, sai Annabi Musa da Haruna da musulmi na Banu Isra'ila wannan lokacin, fakanu, suka kasance lokacin rayuwarsu, humul ghalibin, su ne suka yi rinjaye akan gwamnatin Fir'auna da magoya bayansa. Aka jefa su a cikin ruwa, aka watsa su, suka yi habu-habu, suka habu ruwa, suka mutu. Allah ya mana tsari.
Amin.
Ci gaba.
وآتيناهما الكتاب المستبين.
Da Annabi Musa da Annabi Harun da jama'ar su, ba mu bar su sun yi zaman baragada ba. Wa atainahuma, muka ba su su biyun, alkitab, littafin nan, almustabin, mai yin bayanin komai daki-daki na Attaura.
وهديناهما الصراط المستقيم.
Wa hadainahuma sirat almustaqim, muka shiryar da su yadda za su bi hanya mai kakkiya har zuwa aljanna, ita ce a shari'a, shari'ar Allah, allati a aqaina huma li menene liyattabi'aha Bani Isra'ila. Muka ba su wannan shari'ar a cikin littafin Attaura, ba a karanta ana kallo kawai ba aiki ba. Liyattabi'aha Banu Isra'il, dan Banu Isra'ila su bi. Da suka koma yan baya ga dangi kuma ba aikin Fir'aunan yanzu suke yi ba ne, sun bi a Taura sa yi wannan. To Allah ya tsare mu, kuma Allah ka keɓo bayi. Ci gaba.
وتركنا عليهما في الآخرين.
Watarakna, kuma muka bari, alaihima, a gare su, fil akhirin, cikin wanda za su zo daga baya, su ma ga shirya nan, kowa ya biya tsira. Allah ba mai son bayi kaman Ubangijinmu. Allah ka ƙara mana baiwa da imani da musulunci, ka tabbatar da mu mai tafiya ala siratikal mustaqim. Ci gaba.
سلام على موسى وهارون.
Sun kammala lami lafiya. Salamun, aminci, minna, daga gare mun ji Allah, su tabbata ala Musa wa Harun, a bisa ga Annabi Musa da Annabi Harun, sun kammala lafiya. Allah ka samu gama lafiya.
Amin.
Ci gaba.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Allah ya nuna kowa ya yi aikin bin Allah da gaskiya, mu bi shari'ar Ubangiji, alheri da fa'idodi a wajen Ubangijinmu Allah ba su gaji karewa ba. Inna, lallai mu, in ji Allah, kazalika, kamar yadda ka ji wancan tarihi da ƙissa ta alheri da gamawa lafiya, najzil musinin, haka muke yi wa duk wanda ya aiki dan Allah, mai kyautata aiki dan Allah, haka za mu yi mar wannan sakayyar. Ci gaba.
إنهما من عبادنا المؤمنين.
Kar wani ya ce to shi ma bari oh, ya bi haka. A sai kana da imani, in ba aqida ba addini. Innahuma, lalle su biyun nan, min ibadina almuminin, suna daga cikin bayinmu masu imani, ba munafukai ba ne ga ba kafirai ba ne, akwai imani. Wanda yake son Lada da albarka da tausayawa daga Ubangiji, to mu zamanto masu imani. Allah ka mana wannan baiwa.
آمين. وإن إلياس لمن المرسلين.
Wa inna Ilyas, kuma tabbas Ilyas, wato ga bayanan yadda wannan suna nasa ya zo daki daki, kar a yi ƙiuya a karanta, za a ga amfani da albarkoki masu yawa. Sai da shi Ilyas laminal mursalin, wallahi in ji Allah, yana cikin waɗanda muka aiko ya zo ya isar da saƙon Ubangiji. Ci gaba.
إذ قال لقومه ألا تتقون.
Ya buɗe wa'azi, iz qala liqaumihi, lokacin da ya ce da mutanansa, wato wanda aka aiko shi zuwa gare su, wato ala tattaqun, shin ba kwa ji tsoron Allah ba? Ya mutum Allah zai halitta mu dan mu kaɗaita shi da ibada, wani ya je da ibada, wani ya je kama gabansa ya taba ragada. Allah tsare mu.
Amin.
Wallahi jama'a, mu zo a karanta Alqur'ani, hadisi, yadda kuka ji jawaban nan da suka gabata tun kisoshin annabawan farko, to shugaban su gaba ɗaya da Allah ya aiko shi da Alqur'ani mai girma, ya zo ne don shiryar da duniya, ba tuka da warwara ga na farkon da na bayan. Hanyar kenan guda ɗaya, siratallahi mustaqim. Saboda haka Ubangiji ya ce iz qala liqaumihi, lokacin da ya ce da mutanansa, ala tattaqun, shin ba kwa ji tsoron Allah ba? Ci gaba.
أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين.
Atada'una ba'lan, ku bar Allah mahalicin kowa da komai. Akwai wani rikakken mugun gunki wai shi Ba'al, kuke kiran Ba'al, ku bar Allah. Kake kiran wali, ka bar Allah. Kake kiran shehu, ka bar Allah. Kake kiran dake na saniya kana makirari, ka bar Allah. Kake kiran matarka mai haƙorin gaba, ka bar Allah. Duk wanda ya kama wani abu ya bar Allah, tambayar can to irinta tana kansa.
وتذرون أحسن
A tada'una ba'alan, shin kuna kiran Ba'al, wata zaruna, kuna barin Ahsan al-khaliqin, wanda yake shine mafi ajiye komai kan daidai, wanda ya ajiye halitta a gurin da nan ya fi dacewa ya ajiye ta, don babu wani mai halittar da zai yi a auna da ta Allah a ce ita ce take gaba, saboda gaban da baya shine mafi kyautatawa halitta.
أحسن الخالقين.
Ci gaba.
الله ربكم ورب آبائكم الأولين.
Wanda aka ce dan me kuka bar shi kuka kama waninsa, shine Allah, Allah rabbakum, mai rainanku, wanda ya halitta dukkan talikai min al'adami ila wujud, wanda yake shi ke ciyar da mu, ke shayar da mu, ke rayar da mu, da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, wallahi tallahi Allah ne yake ba mu. Suka zo da sun kama wani wai Bal, sannan kuma sunan garin da suke zauna wai Bak. Da aka yanzu za ka ji sunan garin wai sunansa Bala Bak, wato tarkibin mazajiyun kenan, an haɗa Ba'al ɗin da Bak, sunan garin da gunkin, wai suna neman albarka a gurin Ba'al ɗin, ta ce Ba'ala Bak. To ba wani Ba'ala Bak, kowa da komai na Allah ne. Allah ne abin bautawa da gaskiya, ba Ba'al ba, ba mutane ba, ba aljanu ba. Annabawa manzannin Allah ne, ba su ake bautawa ba. Maluma bayan Allah ne, ba su ake bautawa a bar Allah ba. Shehunai bayan Allah ne, ba su ake bautawa a bar Allah ba. A tada'una ba'alan wa tazaruna ahsanal khaliqin. Ci gaba.
الله ربكم.
Allah rabbakum wa rabb abaikum Awwalin.
أولين.
Allah shine ubangijinku kuma shine ubangijin ubannanku tun na farkon da ku da za ku zo na baya. Ci gaba.
فكذبوه فإنهم لمحضرون.
Ya jama'a, ya kuka ga wa'azi game da wannan wa'azi da ya dankara musu? Amma ina da rabo da sai su tuba, amma ba hakan suka yi ba. Fakazzabuhu, Sai suka ƙaryata, suka ce kai ƙarya yake. Subhanallah. Gaba ya ce
Fa innahum lamuhdarun.
Fa innahum, to sun wa kansu, domin tabbasu lamuhdarun, wallahi za su halarci cikin jahannama, wutar da in sun shiga ba za su fita ba har abada. Sun cuta wa kansu da kansu. Allah ka mana tsari. Ci gaba.
إلا عباد الله المخلصين.
Ranar tashi alkiyama idan ta zo aka yi hisabi, wallahi in kaga wani ya tsira, to dai banda cikin mushrikai, illa ibadallahi almukhlasin, sai dai bayan Allah wanda Allah ya tsarkake su, ba sa shirka, wato sun yadda Allah ne abin bautawa da gaskiya, wanda aka yi ta tahowa akan wannan tsari mai tsafta mai kyau har ƙarshen duniya. Cikamakin annaba, shugaban manzanni, ya zo da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mu ƙara imani da wannan kalmar a zuci da baki da aiki. Allah ka raya mu muna musulmi masu imani. Allah ka yi mana ƙarfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani. Allah ka mayar da kaburan mu dausayi daga dausayin aljanna. Ranar tashi alƙiyama Allah ka ɗaga darajojinmu, ka sa a ba mu shaida shiga aljanna a hannayenmu na dama. Allah ka shigar da mu gidan aljanna ka tafi firdausu da rahamarka, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Saka alkhair. Saka alkhair. Cire masa ba, cire masa. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.